Askan Afirka TV 3 ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanmu da shiga watan Ramadan. Allah ya nuna mana mun ga ƙarshen wannan Ramadan ɗin lafiya, ya ba mu ikon yin ibada irin yadda shi Allah ta'ala yake so, ya 'yanta mu daga wuta, ya samu gidan aljanna. Barka da saduwa a cikin wannan shirin namu na farko a cikin shirye-shiryen da za mu fara na Ramadan ɗin bana, wannan shekara ta 2022, shekarar hijira ta 1443, wanda shirin da za mu fara buɗe shirye-shiryenmu na azumi na wannan tasha gabaki ɗaya shine shirin Albarkacin Azumi. Albarkacin Azumi ya sa Afirka TV 3 take gayyato muku waɗannan manya-manyan maluma domin tattauna muhimman abubuwa da su. Albarkacin Azumi, Afirka TV 3 take tada irin waɗannan maudu'ai da ake tattaunawa akan abubuwan da za su ƙari mai azumi, za su ƙari musulmi a rayuwarsa ta yau da kullum ko da bayan Ramadana. Albarkacin Azumi ake faɗa wa mutum ya gyara kayansa, ya kusanci Allah, ya shiga cikin bayin da za a yi musu rahama. Shirin Albarkacin Azumi na yau da za mu fara da shi, bakon da muka kawo muku ba bako ba ne, tabbas dan gida ne domin ku kuna ganin shi a akwatin talabijin ɗinku na Afirka TV 3, wato Malam Musa Ibrahim Tsangaya, wanda aka fi sani da Baban Yara namu na nan Afirka TV. Malam, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am. To, ɗan uwa masu kallo, kamar yadda na faɗi, shirin Albarkacin Azumi da shine za mu buɗe a shirinmu na Albarkacin Azumi na yau. Abin da zai mai da hankali a kai, za mu ji idan aka ce azumi, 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 shin wai akwai wata ma'ana da ake nufi da azumi a shari'ance? In akwai ta, ya take? Wataƙil ma har ma a ce da luga. Sai kuma hukuncin yin azumin nan, akan wasu wajibi ne, akan wasu mustahabbi ne, a'a kusan akan duk baligi wajibi ne da sauransu. Za mu ji wa'annan. To sai kuma uwa uba shine mu zo mu ji falalar yin azumi. Haka zalika sai mu zo mu ji falalar watan Ramadana, tunda aka ce falalar yin azumi ta yi akwai azumin Shawwal, akwai azumin Sha'aban, akwai azumi a Rajab, akwai azumin ayyamul bid na kowane wata da dai sauransu, akwai azumin Arfa. To za mu zo mu ji shi watan Ramadana falalarsa da kuma azumtarsa. Kuma in Allah ya da muka samu lokaci sai mu ji a mahimmancin yin kyawawan ayyuka na gari a cikin watan Ramadan. Malam, ina yin sallama mujaddadan.
Alhamdulillah.
Na'am. To malam, farko dai, so da yawa idan aka ce azumi, kawai abin da muka sani shine mutum ya rufe bakinsa babu cin abinci. Amma malamai suna ƙoƙarin nuna wa mutane cewa ba fa rufe baki akan cin abinci ba ne kaɗai, akwai su kame halce, akwai su sanin me za a faɗa na magana. Wannan yasa ba ma gajiya da duk shekara muka zo a irin zaman farko na albarkacin watan azumi, mukan so mu nanata waɗannan abubuwan. Shin ma me ake nufi da shi wannan azumi da alhamdulillah gashi nan mun tashi da shi har mun yi wasu awanni muna yi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin alhadi amin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babu shakka wannan maudu'i maudu'i ne hassas, wanda yake jama'a na da bukatarsa, al'umma na da bukatarsa, musamman wannan katafariyar ibada, babbar jami'a, makaranta kenan da muka shige ta yau a wannan rana mai albarka, wanda ya kamata duk abin da za ka yi ka san shi.
Gaskiya ne.
Shi kansa wato azumin kenan, kamar yadda mai gabatarwa Malam Umar yake cewa yana da kyau a ce mun san wannan ibada tamu mecece. Shi kansa wato wannan azumin, aka ce asaum, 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 menene azumi? To idan aka ce asaum al-imsak, abin da malamai suke faɗa, kamewa. Wannan shine abin da ake kira wato azumi a luga kenan. Kamewa a dangane da magana. Kamar yadda ya zo a cikin kissa ta labarin Maryam alaihissalam, lokacin da take cewa inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. To babu shakka a nan gurin sai aka samo ita azumi a tare da ita. Yaya ne? Al-imsak anil kalam, ta kame bakinta a dangane da magana, ta shuru, shine ita azumi a tare da ita, kamar yadda Alkur'ani ya nuna mana a ɓangaren in ibadarta ta ɓangaren azumi kenan. To amma generally a dunkule gaba ɗaya idan mutane aka abin da ake tattarawa sai a ce kamewa. To in aka ce kamewa nan fato ta tattara abubuwa masu yawan gaske. Kamewa baki a dangane da magana, Kamewa jiki a dangane da kai shi wajen da yake na saban Allah, kamewa zuciyarka a dangane da yin abubuwa na alkhairai, tarewa zuciyarka a dangane da hana ta kusantar abubuwa na saban Allah subhanahu wa ta'ala, killace zuciyarka a dangane da yin abubuwa na alkhairai.
Na'am.
Wannan duk gaba ɗaya ana kiransa ɓangaren al'imsak, kamewa kenan.
Na'am.
A dangane da a larabci idan aka ce azumi, azumi a cikin larabci wannan shine.
Kamewa. Na'am.
Amma kuma idan muka duba ɓangaren shar'an, a shari'a shi kuma me ake nufi da ɓangaren asiyam, azumi kenan?
Na'am malam.
Don haka abin da ake kira azumi a shar'an, a shari'a, shine al-imsak anil akli wa shurbi min wasa'iril mufattirat min tulu'il fajri ila gurubi shamsi bi niyyatil ibadatu lillah.
Na'am.
Wannan shine abin da ake kira ɓangaren azumi, kamewa a dangane da ci da sha, sannan kuma kamewa a dangane da duk wani abu da zai sa a ce ɓangaren ci ne, cin abinci, ko kuma wani abu abin da zai karya maka azumi, kamar kusantar iyali. Kaga wannan wani abu ne wanda yake shi ma na iya karya azumi, to sai an kame shi, yana ɗaya daga cikin mufattirat.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Don haka a dukkanin ɓangaren abubuwan da zai karya maka azumi, da zai taɓa maka ko ya sa azumin ka ya targaɗe, ko ya ɗan ya sa azumin naka ya sha wahala, ya jigata, duk gaba ɗaya ba a son mutum ya kusance shi tun daga huduwar alfijir zuwa faɗuwar rana, kuma biniyatul ibadatu lillah, da yin niyyar ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am malam. Allahu akbar. Na'am.
Don haka malamai suka ce idan mutum ya ce bari ya kame bakinsa a dangane da cin abinci kawai, amma zai sha abin sha, zai sha abin sha, aka ce ba azumi ba ne.
Bai ƙudurci ni, ok, na'am, ok, zai sha abin sha, na gani. Na'am. To fa.
In ya ce zai kame bakinsa a dangane da shan abin sha, kamar yadda yara suke faɗa azumin moɗa, a ce a ci abinci amma ka a sha ruwa, to idan mutum ya haka shi ma bai azumi ba.
Eh. Kar a sha ruwa. Na'am. Na'am.
Hakanan idan mutum ya ce bari zan kame bakina a dangane da cin abinci da shan abin sha, amma zan iya kusantar iyalai, to wannan shi ma azumin ka bai ba.
Na'am.
Ko kuma ya kasance ka ce zan kame bakina a dangane da cin abinci da shan abin sha da kuma kusantar iyalai ma ba zan kusance su ba, amma zan fara shi ne sai rana ta huɗu.
To shi ma.
Bayan alfijir ya huɗu ka je ka cika cikinka da abinci, ka ce kai ga lokacin da za ka fara, nan ma malamai sun ce azumin bai yi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kuma baya da haka mutum ya ce ya kame dukkanin waɗancan abubuwan, sai ya ce kuma zai kame tun daga hudowar alfijir har izuwa faɗuwar rana, amma ba da niyyar ibada zuwa ga Allah ba, nan ma ba azumi ba ne.
Nan ma ba. Wato wannan malam yana nuna fa cewa hadisan da aka dana karantar da mu cewa dukkanin ibada ba ta yiwuwa sai da niyya.
Sai da niyya, sai da niyya, dole dole sai da niyya.
To shi ma dai azumin ba mutum ba zai ci ai tun da dai har na tashi na ci abinci shikenan ba, ya kudurta a ran shi cewa ya yi niyyar yin ibada zuwa ga Allah.
A ƙwarai ƙwarai, yawa yawa, shi ya sanya ma za ka ga alhamdulillah ana cewa a ɗan saurara ka a bacci sai an ji bayanin mai martaba sarki da kuma sarkin musulmi.
Tunda na malam sarkin musulmi akan garin mu, ƙwarai.
Idan sarkin musulmi ya yi bayani, sannan mai martaba sarki shi ma na kowace jiha zai yi jawabi, ya ce ai gashi gashi za a ɗora al'amura baki ɗaya.
Na'am. Sannan wannan shi zai nuna mana cewa an fita daga, ka san yanzu malam azumin hatta da mai ciwon shuga in ya je asibiti a auna sai an sa shi azumi.
Yawa, eh, to fa, to
Za a yi awon farko lokacin da ya je awo, to amma awo na biyu ana buƙatan sai ya yi imsaki, shi ma ya riƙe daga cin abinci daga shan ruwa zuwa na wasu awanni.
gaskiya, eh, yawwa, to alhamdulillah, wannan awanni,
To wannan niyyar da mutum zai ƙudurta a cikin Ramadana ita za ta ƙara bambanta azumin shi da wancan azumi da likita ya sa shi ya yi, dan saboda a nan ne za a gano ciwon sugar nashi ƙarfinsa ya yake da dai sauransu, shin akwai ma ko babu, a nan ne za a tabbatar.
yawa, da wancan azumin da aka yi likita ya ce aje, ƙwarai kuwa, yawa yawa, to ka ga wannan niyyarsa don a gano akwai wata larura a jikinsa ko babu, ba wai azumi ba ne na ibada wanda aka tsara shi na shar'ance, ba shi ba ne, shi ne san ya samu bambanci a tare da shi.
Na'am.
To don haka waɗancan matakai da aka faɗa idan mutum ya bi su, shi ne zai samu azuminsa zai zama na ingantacce.
Na'am.
Ka kame a dangane da ci da sha da sha'awance-sha'awance tun daga hudowar alfijir zuwa faduwar rana da niyyar ibada zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shine mutum zai samu cikakken lada na ɓangaren azumi.
Na'am.
Wannan
To mala idan muka ɗauki azumi yanzu mun jiya yake, to amma so da yawa in ana koyar da mu ibada da kwaɗaitar da mu akan ta, Ana kasa mana ibada, sai a ce mana wannan ibada mustahabbi ce, ana son mutum yayi, amma fa idan bai yi ba, ba za a ɗora masa zunubi ba.
na To. To.
Sai a ce da mu wannan ibada sunna ce, a sunnan ma sai a ce mana wannan mu'akkada ce.
Gaskiya. To.
Sai kuma a zo a ce mana to a ibadan nan akwai farilla ko kuma wajibi. Shi azumi menene hukuncin yinsa akan ɗan musulmi?
To. Allahu akbar. Wannan tambaya na da matuƙar mahimmancin gaske.
Na'am malam.
Ai falya'riful jami, kowa ya sani, maza da mata, kowa ya sani, dukkanin musulmi ya san cewa azumi a yanda yake hukuncinsa a bisa shari'a ta addinin musulunci wajibi ne a cikin littafin Allah da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ijma'i.
Na'am. Na'am. Allah, na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Don idan muka duba za mu ga a cikin littafin Allah subhanahu wata'ala, a cikin Alkur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatun minal huda wal furqan faman shahida minkum shahara falyasum. Kaga umarni kenan. Al'amru ko yaqtadil wujub.
Na'am.
Umarni hukuncinsa abin da yake tabbatarwa wajibi ne, dole sai an yi shi, sai dai idan an samu wasu dokoki da wasu tsare-tsare waɗanda za su kautar da shi, su fitar da shi daga cikin wujub a tare da shi, uzurrurruka na shari'a.
Na'am, uzurrurruka na shari'a kenan.
To amma a nan abin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da cewa azumi wajibi ne a bisa littafin Allah, na littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Muhammadin Rasulullah.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan baya da haka a cikin sunna ta manzan Allah sallallahu
Malam, nan ma za a iya cewa har da ƙarin aya ta farko mai cewa kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, shi ma dai yana nuna ma cewa na'am.
kutiba alaikum siyam, to ita ma kaga furida kenan, an wajabta.
Na'am, na'am.
To kaga a nan wajen shi ma gaba ɗaya kaga wajabtawa ne. Azumi ya zama na wajibi a dangane da dukkanin mutumin da yake musulmi, da kuma ɓangaren abin da ya shafi mai lafiya, da kuma mutumin da yake baligi, wajibi ne a tare da shi ya yi, mace ce ko namiji.
Ƙwarai. Na'am. Sai kamar yadda kuka ce Na'am.
Sai dai waɗanda shari'a ta addinin musulunci ta istisna'at a tare da su, aka toge a tare da su, kamar al'atifal, 'yan ƙananan yara.
Ta doge su. Na'am, na'am.
Kaga 'yan ƙananan yaran mu ma alhamdulillah zaka ga ana umartarsu, suna ƙoƙari, suna yi, wani ya 3, wani ya 5, wani ya 6, wani ya 10, wani ma sai ka ga bai isa shari'a ba amma ya kammala azumin ba bike.
Suna ƙoƙarin su koya, gaskiya ne sosai. Sosai. Za ga da malam daga yaro ya fara iya magana sai dinga cewa a tada ni sahur, a tada ni zan ɗau azumi, ko kuma ya tashi da safe ki cin abinci ce ni fa na ɗauki azumi, ana ɗan hana shi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Ni azumi nake, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
To za ka ga wasu kafin a ce alƙalami ya hau kansu ko kuma a ce balaga ta riske su, sun shekara kaza suna cika azumi.
ƙwarai kuwa, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wanda wannan a ƙasar Hausa ake, a wasu wajajen hakan yayi kaɗan.
A wallahi, wallahi, gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Sai dai mu gode ma Allah, musamman a nahiyar mu ta yammacin Afirka. To malam, bayan dalili da muka samu na Alƙur'ani, sai kuma ka ce akwai wasu.
To sannan na sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Sallallahu.
Idan muka duba za mu ga manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi abin da ya tabbatar da cewa buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamis salah ko wa ita'iz zaka, wal Hajj wa hajjul bait wa sawmu Ramadan.
Na'am. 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 Na'am.
Waɗannan gaba ɗaya, saumu Ramadan muhalli shahid. Kaga a nan yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, wanda in aka rasa guda ɗaya to babu addinin musulunci.
Na'am, malam. Na'am.
In ba kalimatu shahada babu musulunci. Shahada Allah ilaha illallah da kuma anna muhammadan rasulullah, idan aka rasa wannan babu musulunci.
Na'am.
Abu na biyu kuma shine tsaye da sallah.
Na'am.
Idan ba sallah babu musulunci. Sannan ba da zakka, idan mutum ya ce bai yarda da zakka ba ko ya ki ba da ita, to nan ma fa ba musulmi ba ne.
Ba musulmi.
Sannan baya da haka a Hajj shi ma yana ɗaya daga ciki. Sannan muhalli shahid da muke bayani a tare da shi, azumi.
Shine azumi. Na'am.
To kaga lallai a nan sunna ta Muhammadin Rasulullah ta tabbatar mana da cewa azumi shi ma a nan ya zama na wajibi ne.
Na'am.
Sannan ijma, kamar da shi ma muka faɗa, gaba ɗayan ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, al'umma ta haɗu akan cewa azumi wajibi ne, azumin watan Ramadan wajibi ne a gabatar da shi.
Allahu akbar. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda zai ce wannan ai sunna ne, ko ya ce mustahabi ne, ko kuma a ce a'a kaza da kaza.
Allah ya saka. An kamar a ce wasu malaman sun manassin wani kalan fahimta, sun yi istinbadi, sun ce ba kaza, a an yi gaba ɗaya malaman sun tafi.
Ya ina ai ina an yi ijma'i gamau, an haɗu gaba ɗaya akan cewa azumi wajibi ne a tare da shi.
Na'am. Wajibi ne. Na'am malam. Malam, Allah ya saka da alheri. To malam, bayan kasancewan azumi wajibi, shin wace falala ne Shi wannan azumi yake da so da yawa a cikin abin da Allah ya yi ma bayi na gata.
Na Na'am.
Ya sani idan ya ba da umarni tun da bayin ya riga ya kasa, akwai automatic yan aljanna, akwai inda kuma rabon su wuta ce.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To amma yanda ake a tafi wutan ko a tafi aljannan, sai aka turo mu duniya, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ya jarrabta kuwa zai yi aikin kirki.
Na'am. Eh. Na'am. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na'am. Na'am.
Wanda ya aikin kirki ya tafi aljanna, wanda ya yi na banza ya tafi ɗaya makomar da ba ita ake so ba.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To malam, Allah ta'ala sai ya karfafi gwiwar ɗan adam.
Na'am.
So da yawa in aka ce i ibada kaza, sai ya faɗa maka to gafa in ka riƙe ta da kyau ga falalarta. Allah ta'ala da ya ce ya mamu umarnin mu yi sallah, ya faɗa mana lokutan sallah, liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajri tarfay an-nahari wa zulfan min al-layli innal hasanati yudhibna sai.
Allahu akbar. Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr. Na'am. Na'am.
Can wani waje sai yake ce mana tanha anil fahsha'i wal munkar.
Na'am. Anil fahsha'i wal munkar. Na'am.
Sannan wani waje ya ce mana ita ce farkon abin da za a mabawa hisabi da shi ranar tashin kiyama.
Na'am.
Shin malam, azumi yana da irin wannan falala? Idan yana da kuma su menene falalolin nashi?
Allahu akbar. Ai malam, idan ka ga kalli wato azumi, sai ka ji ma falalar da take tattare da shi, sai mutum ya so ma gaba ɗaya a ce ina ma dai duk watannin gaba ɗaya su zama na watan azumi baki ɗaya, saboda falalar da take cikinsa baki ɗaya.
Allahu akbar. Na'am malam.
Na farko dai akwai falalar da shi kansa ruhinka yake samu, gangan jikinka shi ma akwai falalar da yake samu a tare da shi.
Na'am. Na'am.
Sannan baya da haka ga kuma irin falalar da Allah madaukakin sarki ya tsara ta katafariya da ɗan adam zai gamu da ita idan yana yin azumi, ko kuma in yi azumi, ko idan watan azumi ya zo.
Na'am. Na'am. Na'am malam.
Na farko dai daga ciki, babu shakka malamai sun tabbatar da cewa yin azumi yana sa jikin mutum ya samu ƙarfi a tare da shi, ka samu lafiya sosai, saboda uwar hanjinka kullum ta saba tana ta ɗauka abinci, ana ta zira mata abinci, ana ta zira mata abinci.
Ƙwarai. Lafiya sosai. Na'am.
To ɗan sarara wadda za a yi na rashin shigar mata da abinci za ta ƙone dukkanin wasu larurruka da suke jikinka baki ɗaya.
Na'am.
Sannan za ka ji ƙarfi a tare da kai, musamman ma idan mutum aka ce ya sha ruwa.
Na'am.
Yana shan ruwa za ka ji wani irin shauƙi da annashuwa da jin daɗi da falala ta zo masa da murna a tare da shi. Sannan kuma babbar falalar sai ya je wajen Allah subhanahu wa ta'ala, idan ya koma zai ga katafaren abin da aka tanada masa na azumi.
Gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Yana ɗaya daga cikin ɓangaren falalar shi kansa azumi, abin da ya tabbata daga sunnar Muhammadin Rasulullah a cikin hadisin da Imam Ahmad da Imam Nisa'i da wasu daga cikin malaman hadisi suka rawaito, abubuwan da yake manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce azumi garkuwa ne daga wuta, kamar yadda ɗayanku yake kare kansa da garkuwa a filin yaƙi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. A filin yaƙi. Na'am.
To babu shakka shi azumi shi zai tsaya ya tsaya gaba ɗaya kare ka a dangane da fadawa cikin wutar jahannama.
Na'am.
To kaga wannan wata babbar katafariyar falala ce, a ce ga wuta tana ambaliya tana yunƙurowa za ta kama masu saban Allah ranar tashin alkiyama, sai Allah maɗaukakin sarki ya sanya ga azumi ya zo ya kare ka a wannan ranar.
Na'am.
Babu shakka wannan babbar falala ce a tare da kai da ya wajaba a tare da kai ka kula don ka kare kanka, kamar yadda mayaƙi yake karewa kansa a dangane da a filin yaƙi game da wani abu da zai sa ya tafiyar da rayuwarsa.
Ko takwabi ko mashi ko kibiya.
Ko yawwa, to kai kuma azumi shi zai kare ka dangane da wuta, ba za ta shafe ka ba, wuta ba za ta taba ka ba, ba za ka fada cikin wutar jahannama ba.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Sannan yana ɗaya daga cikin ɓangaren wato abin da ma malamai suka ce shi kansa azumin ma da aka ce junna a nan gurin, abin da aka ce mani ne min dukhulin nar, hanawa ma yake a dangane da shiga wutar. In dai mutum yana azumi ba zai ma shiga cikin wutar ba insha Allah, matuƙar ya bi wancan matakai waɗanda suke aka faɗa na shari'a ta addinin musulunci.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Sannan yana ɗaya daga cikin ɓangaren abin da Allah maɗaukakin sarki ya tanade shi a dangane da waɗanda suke yin azumi. Mai azumi abin da Allah maɗaukakin sarki ya tanada a tare da su bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa inna fil jannati baban, a cikin aljanna akwai wata ƙofa,
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Na'am. Na'am.
yuqalu lahu Rayyan, ana kiranta da Rayyan, yadkhulu minhu sa'imun, masu azumi su ne za su shiga ta cikin wannan ƙofar ranar tashin alkiyama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba wani mutum da zai shiga ta cikin wannan ƙofar sai mai azumi.
Allahu akbar.
A wata aka ce idan sun shiga gaba ɗaya za a kulle ƙofar gaba ɗaya rubuk, ba wanda zai shiga ta cikinta, mutum ɗaya ba zai shiga ba sai wa? Sai masu azumi.
Masu azumi. Na'am.
Kaga wannan wato masu azumi an killace musu wata ƙofa katafariya wacce za su shiga. Duk irin ibadar da mutum yake, Malam Umar, a ce yana yin sallah, yana yin zakka, yana kaza, yana sadaka, yana kaza, ya duk abin da yake na alkhairi da karatun Alkurani, in baya azumi, to kaga wannan falalar ta wuce shi, ba zai shiga ba ta cikinta.
Na'am malam. Mhm. Mm. Mm. Wannan falalar ta wuce shi kenan. Mm. Na'am.
Kuma ba wai baya azumin ba, a ce ba wai musanta shi yake ba, a'a, misali a ce ma wata larura ya yarda da shi, wata larura ta sanya baya yi, ai ina, wannan falalar ta riga ta wuce shi.
Mm. Ya yadda da shi. Na'am. Mm. Mm. Na sarki.
To amma idan Allah ya sanya kana yin azumi, kana azumi, to kana ɗaya daga cikin wanda zai shiga ta cikin wannan ƙofar.
Na'am malam.
Ya Allah, Allah ka sa mu daga cikin waɗanda za su shiga cikin wannan katafariyar ƙofa ta Allah sa muna ɗaya daga cikin waɗanda za su kutsa ta cikinta a shiga.
Wannan ƙofa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. To malam, wannan falala azumi kenan muka ji in generally, ko a ce gaba ɗaya.
Na'am,
Sawa'un wannan mutum ya yi shi ne na nafila, annabi ya ce garkuwa ne daga barin shiga wuta.
na'am,
Sawa'un azumin nan mutum ya yi shi ne na wannan da yake da alaka da wani lokaci, kamar a ce ko mutum ya yi shi ne ranar Arafa, ko ya yi shi ne lokacin da Allah ya tseratar da Annabi Musa daga hannun mutanen Fir'auna da dai sauransu. To malam, shi na watan Ramadana wanda ake yi na wata ɗaya curcur ɗin nan, wanda Allah ta'ala ya ce mana ayyaman ma'adudat ne.
na'am, na'am. To.
To malam, shi wannan wace irin falala yake da ita, ko kuma mu ɗauko shi watan kansa, akwai wata falala da alfarma da watan yake da kuma azumin wannan watan?
Allah, Allahu akbar. Babu shakka wannan wata na Ramadan wata ne na alkhairi, wata ne na falala, wata ne na buɗi, wata ne na rahama, wata ne na ‘yantawa, wata ne na gafarar zunubai, wata ne na kusantuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wata ne na amsa addu'o'i.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Katafariyar falalar da take tattare da cikin wannan wata, Malam Umar, wato wata ne fa da aka sauka mana da fiyayyen littafin da aka sauka wa fiyayyen halitta Muhammadin Rasulillah, Alƙur'ani.
Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A cikin watan ne aka saukar da Alƙur'ani.
Tabbas.
Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'an hudan linnasi wa bayyinatun minal huda wal furqan.
Na'am. Wal furqan. Na'am.
To babu shakka wannan dukkanin wata falala da za a ce in aka ce wannan katafaren jibgegen littafi babba wanda yake da cike da rayuwa da shari'a ta addinin musulunci a cikinsa, a ce a wannan wata aka saukar da shi, dukkanin sharaf ai ya tattara a nan wajen baki ɗaya.
Mm. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Abu na biyu daga cikin ɓangaren wato falalar da take cikin wannan wata mai albarka mai girman gaske, wato fa wata ne wanda aka tabbatar da cewa ana kankarar zunubi a tare da shi.
Na'am malam. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Don abin da sunna ta manzan Allah sallama ta tabbatar a cikin hadisin Imam Muslim, manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa as-salawatul khams wal jumu'at ila al jumu'ati wa ramadanu ila ramadanu mukaffaratun lima bainahunna iza jutunibatil kaba'ir.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
Salloli guda biyar, wato bi ma'ana idan za ka yi sallar azahar ka zuwa sallar la'asar, ɗan tuntuɓan da mutum zai yi Allah zai gafarta masa in yi wannan sallar tsakanin wannan tsakanin sallolin.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Da ka yi sallar azahar zuwa sallar la'asar, to ɗan kuskuren da za ka gabatar Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka in kai sallar la'asar.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Haka tsakanin sallolin nan yake gaba ɗaya, za a yi ta wanke ɗan adam.
Na'am.
Sannan kuma sai abin ya faɗaɗa aka ce wal jumu'atu ilal jumu'ati, daga wata juma'ar zuwa wata juma'ar, nan ma abin ya faɗaɗi zuwa sati guda kenan.
Mm. Wa Ramadan. Na'am, wal Juma'a. Na'am. Mm. Nan ma. Mm.
Sai aka ce wa ramadanu ila ramadanu, wannan mamnu'un ne min sarfi a wajen Larabawa kenan, dan kar a ce wa ramadanu ila ramadani, a'a, wa ramadanu ila ramadanu.
Mm. An daɗa faɗaɗa shi. Na'am. Na'am, na'am. Ramadan. Na'am, na'am. Na'am.
Yawa, to wannan Allah da ikonsa abin ya faɗaɗi shekara guda, daga wani watan Ramadan har zuwa wani watan Ramadan.
Mm.
In kai wannan azumin watan Ramadan ɗin nan, to idan wani Ramadan ɗin ya zo, idan Allah ya sanya ka yi shi, to abin da yake tsakanin wannan shekara guda Malam Umar, Allah zai gafarta mutum.
Na'am. Mm. Na'am malam. Mm. Allahu akbar.
Amma da sharaɗin iza jituni batil kaba'ir, idan mutum ya nisanci manya-manyan zunubai.
To malam, da yake mun buɗe layi, bari mu sanar da masu kallo ka'idodin kira a cikin shirin, insha Allah sai mu dawo mu dora. Yawa masu kallo, kamar yadda kuka ga lambar waya ta bayyana na wasu 'yan daƙiƙoƙi a gaban talabijin ɗinku, shirye-shiryenmu na azumi kamar sauran shirye-shirye ne wajen ku shigo ku ba da gudunmawa ku a cikin shirin, ko ku nemi ƙarin bayani akan wata matsala da kuke ganin ta shige muku a duhu. Sai dai kiran da muke yi, duk wanda ya sa a wayar shi ta shigo ya rage sautin akwatin talabijin ɗinsa, ya gama jawabansa tsaf, sai ya ƙara buɗe sauti ko bolum ɗin akwatin a talabijin ɗinsa insha Allahu. Kafin malam mu yi ma masu kallo wannan jan hankali, muna magana akan falalar Ramadan, inda falala ta ƙarshe cewa watan Ramadan wata ne da ake kankare zunubin bayi a cikinsa. Amma da haka kawo mana cewa farko ma dai akwai bonanza ta shekara ga wanda Allah ya musu tsawon rayuwa, daga Ramadan zuwa Ramadan za a mutum kankara zunubi, amma da sharaɗi sai mutum ya guji kaba'ira. Za mu zo mu ji me kaba'ira, amma bari mu ji wannan baiwa Allah da ke kan layi. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Barka da zuwa shirin albarkacin azumi.
Barka dai, ina wannan fatan alkhairi kuma muna
To ina ganin a wannan waya ta katse malam, amma bari mu wannan bari mu sake dawowa. Malam, a cikin shirin muna tattauna cewa idan mutum ya yi azumin wata wancan Ramadan da ya wuce, ya zo kuma ya azumci wannan Ramadan, akwai kafara ta zunubai a tsakani, amma sai idan ya nisanci manya-manya, kamar su menene ake kira kaba'irar zunub din, saboda ya zamanto masu kallo sun nisance su.
Rututututututu masu yawan gaske.
Na'am. To ina ganin malam wata wayar ta daɗa shigowa, insha Allah za mu dawo.
Na.
Assalamu alaikum, barka da zuwa shirin albarkacin azumi na Africa TV.
Assalamu wanda daɗe.
Na'am.
Allah ya bada lada. Ko wani ƙani da nake da shi ne.
Na'am.
Azumi yake wahalar da shi, yake to zai aje azumin ya ciyar da miskinai. Shi ne nake me muhimmanci wannan abun, ya wani hanya zai biya ciyar da wannan miskinai?
Na'am. To ina ganin ko kuma wannan tambayar taka a saka ta a filin fatawa, mun raba wa'annan ya zamanto an yi karantarwa, amma tambaya ta fatawa kuma sai a tura ta wa filin fatawa insha Allahu yau da daddare da misalin ƙarfe 9 za a da misalin ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 11 za ku kasance da filin fatawa. To sai kai ƙoƙarin kira insha Allah ka yi tambaya. Mun gode sosai.
Masha Allah, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, mun gode sosai. Daga Taraba ne ko daga Yola?
Daga Yola, Adamawa Yola.
Daga Adamawa. Ya sunan malamin?
Musa Abubakar.
To Malam Musa, muna godiya sosai. Mai sunan malam ne kenan. To Malam Musa, insha Allah zuwa lokacin sai ku bugo. Aha, aha. To yayi, aha, to yayi. Musa Abubakar daga Yola. Malam, kace su kaba'ir zunub din suna da yawa, ba wai zunubi ɗaya ba ne ake ce maka kaba'ira. La'alla sanin sunayensu zai iya taimakawa mutum. Ka san malam, idan aka shigo azumin nan, so zan ce ana samun ƙarin ƙaimi, imani yana yanzu wani daga yau in ya ji su zai ce to shi ya alƙawaranta ma kansa ba zai sake ma yanka ba'irar ba hayya ba duniya da dai sauransu. To na malam, kamar su me ne
Na farko dai yana ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai al-ishraku billah.
Na'am. Ma'ana da Hausa?
Shirka.
Shirka. Na'am.
To babu shakka shirka ba ta da kyau. Duk irin wani al'amari da za ka yi ka haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani abun bauta.
Na'am.
To babu shakka mutum ya saki layi.
Na'am.
Sannan abu na biyu shine kisan rai.
Na'am.
Mutum ya zama na aikinsa shine ya riƙa kashe bayin Allah.
Na'am. To ina jin malam ga wata wayan mu kuma samu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah kuma ya sada mu da alkhairan da ke cikin
Amin ya rabbal alamin. Daga Zamfara ko daga Kebbi?
Daga Niger State.
Daga Niger State, na'am. Malama Ruqayya ce?
A'a, Malama Asma'u.
Malama Asma'u daga Niger. To muna godiya da addu'o'i. To mun gode sosai. Aha. To mun gode. Eh, na fahimci sunan Asma'u ce. To mun gode Malama Asma'u. Mun gode sosai. Na'am. Na'am. To ina ganin malam bari mu dora jawabi kafin wata wai ta shigo. Kawai Malama Asma'u addu'o'i ita yi, Allah ya sada mu da alherin da ke cikin wannan wata.
Amin, Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Na'am. To babu shakka yana ɗaya daga cikin kaba'ir qatlin nafs.
Na'am.
Kisan rai.
Wanda Allah madaukakin sarki ya tsoratar a dangane da waɗanda suke kama mutane su je su kashe su.
Na'am malam.
Ba tare da wani haƙƙi ba.
Musamman malam abin ya yawaita irin waɗannan kwanakai.
Fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk irin wannan narko da Allah madaukakin sarki ya tanade su a dangane da waɗanda suke kashe bayin Allah, su je su kashe su, to babu shakka wannan tashin hankali suke janwo kansu. Babban bala'i.
To malam, da wannan na biyun bari mu sake komawa kan layi domin duba wata wayar insha Allah, sai kuma dawowa. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Umar Abdallah, barka dai.
Barka da warhaka.
Daga Difa, jamhuriyar Nijar ko?
Na'am, na'am.
To amma kaka mun barbanci fa Malam Umar, ka yi Hausa.
Insha Allah, insha Allah.
To bismillah, bismillah.
Barka. Na'am, na'am.
Na'am. Bismillah, wace gudunmawa malam zai ba da cikin shirin?
Mun kira ne don mu jaddada godiyar mu ga Africa TV 3 yadda suke ƙoƙari wajen fahimtar da mu addini da waye mana a cikin abin da shafi kamar addinin mu da gobe, kuma muna fatan alkhairi gaba ɗaya.
Na'am malam. To muna godiya sosai. Muna godiya sosai Malam Umar. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To mun gode ƙwarai da gaske. Na mun gode sosai. Malam, wannan manya-manyan zunubai kun ambata mana guda biyu, shirka da Allah da kuma kisan kai, wanda nake cewa subhanallahi abin ya haɗu da ƙarshen duniya. Zai yi wuya rana ta fito ta faɗi baka ji ana magana cewa can an zidda jini, can an kashe kai ba. Abin da zai baka haushi, shi mai kisan ma wani bai ma san dan me yake ɗaukar rayuwar ɗan adam ba, bai da wata ƙwaƙƙwaran manufa da zai ce ina yi ne saboda abu kaza, wanda la'alla a ce ko shari'a ta karɓi uzurin ko ta yadda shi babu. Wanda aka kashe bai ma san me ya aka kashe shi ba, fita ya za shi neman abinci aka ɗauki rayuwar shi. Tun ana ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya an dawo kashe mutane a jumla. Bari mu sake komawa kan layi malam domin amsa waya. Assalamu alaikum. To ina jin wannan waya ta malama Zainab Hassan ta katse, da fatan za ta sake gwadawa. Malam, duba da yanayin lokaci, bari mu karasa wa'annan kaba'ir zunub din a gurguje, duk da wasu daga cikin su daman zami mun yi shirka da Allah, mun yi kisan kai, sai kuma menene?
Yana ɗaya daga ciki sihir.
Na'am.
Wato shi ma abin da ya fi fantsama a yanzu kenan. Za ka ga mafiya yawanci mutane gashi ana azumi amma sai ka ga mutum ya tafi wajen boka. Ana azumi ya tafi wajen gobe da nisa ya ce a duba masa kaza ko a yi masa kaza ko a yi masa kaza. Mace tana gidan mijinta lafiya kalauta, ta kama hanya ta tafi wajen wani ta ce za ta zauna da shi ya je ya yi mata wasu al'amura wanda shari'a ta addinin musulunci gaba ɗaya duk waɗannan shari'a ba ta yadda da waɗannan abubuwan ba. To ya ilahal alamina a ce kana azumi kana shirka, kaga ba daɗi. Ya ilahal alamina kana azumi kana kisan rai, ana haɗa baki da kai ana kama bayan Allah, a je a ce a saye su ko a yi cinikin su ko a aiko da kaza a yi kaza, kaga babu amfani. Ko a je a sa wasu bom su tashi, kaga duk babu amfani. Ko mutum ya je wajen duba tsafi, wannan shari'a ta addinin musulunci duk gaba ɗaya ba ta yadda da waɗannan abubuwan ba. To da dai ɓangaren abubuwa kala-kala waɗanda suke da Allah ya sanya babun abubuwan da ya shafi abubuwa ne sun kai wajen 70 kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa.
za a faɗaɗa su, A yanzu malam, ko waɗannan ukun mutum ya ji ya nisance su ya kuma ci gaba da wa'azi akan kar a yi su, insha Allah.
babu shakka Ai wannan fagen aka zo kansu kuma babun kaba'ir abu ne wanda yake mai matuƙar mahimmancin gaske da ya waje ba a ce an buɗe.
Sannan malam ka ga nisantan wa'annan kaba'ir ɗin da kai magana, in mutum ya nisanta din za a kankare mai zunubi. Akwai aya ta Alqur'ani da suratul Nisa Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Idan kuka nisanci wato manya-manyan zunubai, su kaga za a mu mutum kafara. Amma malam, ba wannan falala ce babba a ce a watan azumi azumi ya zama wa mutum garkuwa, ya zama mai kafara. To za mu duba falala ta gaba, amma sai mu amsa waya. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa albarkacin azumi na Africa TV.
Barka da farko dai, ina malam barka da zuwa tare da mai gabatarwa. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin bayan da ake gafara a lokacin wannan watan Ramadan.
Amin ya rabbal alamin. Amin amin.
Yawa, ɗan ƙarin bayan da nake nema ga malam shine dangane da addu'ar buɗe baki, wanda na ji wasu malaman na cewa sai an buɗe, sai an sha abin buɗe baki ake addu'a. Wasu kuma na cewa kafin a sha abin buɗe baki ake addu'a. To shi ne ke son an ƙara bayani daga akar makallah.
To Malam Murtala, duk da mun so ya zamanto wayannan an kai su filin fatawa albarkacin azumi, mun so ya zamanto a wannan awa in muka zo da maudu'i mu samu mu tattauna a ji karatun. Shi ta kuma fatawa an ware ta ne don iya tambayoyin kadai, amma insha Allah idan lokaci ya bada dama zaka iya samun ƙarin bayani. A gaida mana mutanen Kwantagora, Allah ya ƙara ma jihar Neja gaba ɗayan ta zama lahiya a albarkacin wannan ibada da muke ta azumi. Allah ya tausaya mana, ya yaye mana wannan bala'i. Muna godiya Malam Murtala, muna godiya Malam Murtala. To mun gode sosai. Kyau. Na'am, malam, sai kuma falala ta gaba da muke cewa mu amsa waya za mu ambace ta, amma ina ganin ko mun ne masu kallo su haƙuri mu dan tsaye da wayar haka bayan mun ji ita wannan falala da shi watan Ramadani ya kunsa. Mun gama jin falalolin, in ya so a sake buɗe mana waya insha Allah.
To babu shakka, daga cikin falala ta biyu, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake faɗa a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito: man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk mutumin da ya azumci watan Ramadana dan neman lada zuwa ga Allah, dan lada, neman lada.
Na'am, to da yake malam wata waya ta riga ta shigo, bari mu saurari sai mu zo mu ji Man sama Ramadana.
Izuwa ga yayi kyau.
Malama Fatima, kin sake dawowa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ke kika shigo da malama Fatima ko Zainab ce?
A'a, ba ni bace.
To bismillah. Ba su bismillah, bismillah. Malama Fatima tana jin mu ta TV ba ta waya ba. Rage sautin talabijin sai ki. Wa alaikum salam. Ki rage sautin talabijin ki ji mu ta waya, Malama Fatima.
Okay. Barka da warhaka malam.
Yawwa, barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To ina gaida kowa da kowa, ina ma kowa fatan alkhairi.
To Muna amsawa, Allah ya karɓi ibadun da muke gabatarwa.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To mun gode, mun gode sosai. Allah ya bada lada, Allah ya bada ladan zumunci. Na'am. Na'am malam.
A manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ce wanda ya azumci watan Ramadana don imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ba da haka da neman lada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Kaga wannan ita ma wata falala ce da ta tattara a dangane da wannan wata na Ramadan. A ce kayi azumin watan Ramadana don yin imani da Allah, sannan baya da haka kayi azumin watan Ramadana don neman lada zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, abin da kai na shekarar da ta gabata za a gafarta maka zunubi. Wannan ba karama falala ba ce, babbar falala ce. Sannan yana ɗaya daga cikin wannan wata dai na Ramadan, falalar da take tattare da shi, a cikinsa ne fa ake samun wani dare da ake kiransa Lailatul Qadar. Daren Lailatul Qadar yana nan a cikin wannan wata na Ramadan, a cikinsa yake zuwa yukarrir, ana maimaita shi gaba ɗaya duk shekara. Kuma wannan daren Lailatul Qadar din fa aka ce Lailatul Qadar khairun min alfi shahr, yafi wato watanni watanni dubu, wata dubu koyan da malamai suka yi kiyasi shekara 80 da yan kai ne, Malam Umar. A dare ɗaya Allah zai saukar da wannan falala a cikin wata na Ramadan.
Rayuwar da ma a wannan al'ummar ba kowa ke iya yin wannan shekara da 60 au 70 ne, yan kaɗan ne suke iya haura
To ba kowa ne zai iya kaiwa shekara 80 ba. To yanzu in Allah ya sanya Allah ya datar da mutum a cikin wata na Ramadan, ya dace da dare ɗayan nan na daren Lailatul Qadari, a ce za a baka ladan ibada kyakkyawa karɓaɓɓiya mai kyau ta shekara 80 da yan kai.
Na'am malam.
Ai kaga mutum ya caɓa. A ce ka samu Ramadan tili 30 ko 40 ko 50 ko 60, a ce duk kuma kana dacewa da daren Lailatul Qadari, kaga aljannar da mutum zai samu in Allah ya sa da wannan ai tana ɗaya daga cikin aliya, ba ta wasa bace ta ɓangaren wannan wata.
Gaskiya ne. Ba ƙarama bace.
Shine nake cewa babu shakka wanda Allah ya sanya ya tsinci kansa a cikin wannan wata na Ramadan ya tsaya ya yi ibada wacce take mai kyan gaske, ya tsaya ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala don ya dace.
Na'am malam.
Sannan baya da haka, yana ɗaya daga cikin ɓangaren abubuwan da fa mala'iku suke faɗa a cikin wannan wata. Suna zagayawa, kira mai kira yake cewa ya bagil khair Aqbil wa ya bagi shar aqsir.
Aqbil.
Wanda yake neman abubuwa na alkhairi to ya fuskanto a cikin wannan wata, ya dage ya tsaya don ya samu wannan falala. Wanda kuma yake yin abubuwa na asha to fa ya takaita.
Allahu akbar.
Ya ma bari gaba ɗaya. Saboda me? Wannan falalar wannan wata.
Sannan kuma wata ka'ida, Malam Umar, aka ce amma fa mutum ya hankali, la takun abidu Ramadan.
Na'am.
Bal fa min almustasan an takuna abidullah.
Na'am.
A cikin kowanne wata, a kowace rana, a kowanne lokaci ka zama na mai bautar Allah, ba iya watan Ramadan din ba. Amma dai daga nan malamai suke cewa alaman mutum ya dace a cikin wannan wata shine za a ga abubuwan da ya na alkhairi gaba ɗaya ya zarce gaba ɗaya, har bayan Ramadan yana ci gaba da su, yana ci gaba. To wannan jami'ar da muka shiga da wannan makaranta ta Ramadan, to abin da muka koya a tare da shi kada mu takaita shi a cikin wannan wata na Ramadan kawai, a'a, mu ci gaba. Ga nuzulul mala'ika, mala'iku kuma da suke saukowa a cikin daren Lailatul Qadari. Tanazzalul mala'ikatu Har ma mala'ika Jibril, duk da cewa yana ɗaya daga cikin mala'iku, sai aka yi masa wani taksisi, aka keɓance shi cewa shi ma yana sauka.
warruhu fiha. Na'am.
Kamar a ce dukkanin masallata sun zo, ko kuma dukkanin ma'aikatan Africa TV duk sun zo gaba ɗaya.
Hadda darakta ko kace hadda kaza.
Dr. Habibu Tijjani Tahir, a ce shi ma ya zo, daraktan shi ma ya zo.
Tahir. Na'am.
Kaga wannan wata irin tazkiya ce akai.
Na'am.
To irin waɗannan al'amura wato abu ne wanda yake na girmamawa da darajantawa da fifitawa a dangane da wannan wata na Ramadan.
Na'am malam.
To babu shakka idan muka duba za mu ga ɓangaren wannan wata wata ne wanda yake fa a cike da ɓangaren falaloli waɗanda suke masu yawan gaske.
Na'am, malam. Na'am. To malam, kusan abin da lokaci ba mu da maza mai tattauna, amma insha Allahu za ku sake jin goron gayyatar mu a cikin wannan shiri na albarkacin Ramadan kafin watan ya fita. Insha Allahu za ku ji goron gayyatar mu domin tattauna abubuwan da yan uwa za su karu da shi. A madadin abokanan aiki tun daga Muhammadu Sanusi da ke ɗaukan hoto da kuma Abdullahi Umar da kuma Mustapha Abdullahi Guru, sai kuma Rabiu Ibrahim Yusuf da ke kula da ɗakin yada shirye-shirye, Najib Ibrahim Gabari da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim da suke sada mu da ku ta kafar sada zumunta ta Facebook yanzu haka kai tsaye, sai Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
رمضان رمضان رمضان.